Borno muna neman canji, kuma canji da muke buƙata a Borno sai an canja party, sai an zaɓi jam'iyyar ADC za a samu canji a Borno. Wannan rikici da muke gani na Boko Haram, rikici da muke gani na wani abun da ke faruwa a Maiduguri, one party system kaɗai in muka zauna kai ba za mu samu ba. Amma idan aka canja jam'iyya, muna muku tabbacin cewa za a samu canji. Siyasan da ake a Borno ana mulkin kama karya ne. Jam'iyyar APC na Borno ta danne hakkin al'umma a Borno gaba ɗaya, saboda in kin duba ko zaɓe da ya wuce ba zaɓe su ba, murɗawa suka yi. Al'umman Borno kowane lokaci suna neman canji a Borno, suna buƙatan a zaɓa wani jam'iyya wanda ta kawo musu gyara. Amma da yake ana amfani da daman hukuma da daman wannan gwamnati ake danne kowa, shi yasa kin ga ba a samu canji a Borno.
To kana ganin da me kuka dogara kuke tunanin cewa za ku iya karawa da wannan jam'iyyar ta APC a matsayinku na jam'iyyar ADC da kuke fama da rikicin cikin gida?
Wato abin da muke ji da shi shine in kin duba halin da ake ciki yanzu a Najeriya, al'umma sun sha wahala, rayuwa ta yi wahala, kuma mun samu jigajigan mutane sun shiga cikin jam'iyyar ADC. A Borno ma akwai manyan mutane wanda suke APC suka fita suka zo ADC. Kuma yanzu haka nake gaya miki cewa manyan mutane da dama suna cikin ADC a Borno, matasa da iyaye da kowa da kowa, kowa ya shigo. Ina ga wannan kaɗai zai iya ba mu dama da za mu kawo gwamnatin ADC a Borno.
To mutane ko in ce al'umman jihar Borno na fama da matsalar tsaro a daidai wannan lokacin. A matsayinka na mai neman takarar ƙaramar hukuma, ta yaya kake ganin cewa za ka iya taimakawa domin kawo ƙarshen wannan matsalar rashin tsaro da ake fama da shi a jihar Borno?
Insha Allahu, idan Allah ya ba mu mulki a Borno, muna da dama da za mu iya kawo canji a Borno, saboda akwai hanyoyi da dama da za mu ɗauka, saboda ita jam'iyyar ADC ma musamman ma aikinta na farko shine ta kawo zaman lafiya a Najeriya. To wannan daman da muka zo da shi zai ba mu daman da za a iya kawo canji kuma a kawo zaman lafiya a Borno. Saboda in kin duba wannan abun da ke faruwa a Borno, yau shekara 15 ana yayin Boko Haram a Borno, wa yake mulki? APC suke mulki. Da ce an canza jam'iyya da kin ga canji. Amma don saboda su suke kan mulki ba za su samu gyara ba, ba za su samu zaman lafiya ba. Amma na tabbata miki cewa idan al'umma suka zaɓi ADC kuma aka kafa gwamnatin ADC, daga ranan in Allah ya yarda rikicin insecurity zai ƙare a Maiduguri.
To idan ka samu nasara, ta yaya za ka tabbatar da cewa ba za ka koma jam'iyyar APC ba, ganin yadda siyasar Borno ke karkata ga jam'iyya ɗaya? Wani tabbaci za ka ba wa al'ummar jihar Borno a daidai wannan lokacin?
Al'umman jihar Borno sun san waye Azrak. Zaɓe da ya wuce mun yi takara, sun san mu ba mu je jam'iyyar APC ba. An yi mana tayi yadda an ga dama, mun ce ba za mu je ba. Mun tsaya jam'iyyar mu hatta muka zo muka shiga jam'iyyar ADC. Kuma har gaba muna nan a jam'iyyar ADC. Ko yau mun kafa gwamnati ba za mu bar jam'iyyar mu ba, a cikinta za mu kawo gyara, saboda ai APC ba jam'iyya ba ce, mulkin kama karya suke a Borno gaba ɗaya. Plan ɗinmu da muka shirya mutanen Borno idan muka samu mulki shine na farko za mu tabbatar cewa mun kawo zaman lafiya a Borno gaba ɗaya. Za mu tabbatar cewa al'umma sun koma gidajensu, sun koma local government ɗinsu gaba ɗaya. Na biyu, muna da matsalar rashin wuta a Maiduguri. Za mu tabbatar cewa duk local government ɗin Borno sun samu wuta kuma sun samu ruwa. Don abin da muke da matsala Borno rashin tsaro. Ko yau in mutum ya duba ya gani ya tabbata cewa akwai rashin tsaro, akwai rashin wuta a gari, akwai rashin ruwa a gari, kuma akwai rashin aiki ma matasanmu. Muna da kamfanuka da dama a Borno wanda ba sa aiki. Idan muka samu gwamnatin nan, za mu tabbatar cewa duk wa'annan kamfanonukan za mu gyara su, za mu tayar da su, kuma matasa su samu aikin yi. Kuma in time of human capital, za mu yi building mutane su tabbatar cewa sun samu abun yi, kuma kowa ya kama gabansa ya zamanto mutumin kansa. Wannan yana daga cikin plan ɗinmu kaɗan a cikin wanda muke so mu yi ma mutanen Borno.
To wani kira za ka yi wa 'yan uwanka matasa saboda su fito a haɗa ƙarfi da ƙarfi domin samun abin da ake so a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa?
Kiran da nake so ne matasa, matasa ku farka, lokaci ya yi ku farka da ku zo ku shiga jam'iyyar ADC don mu samu canji wa kanmu, wa iyayenmu, wa kannenmu, wa al'ummanmu gaba ɗaya. Borno muna neman canji, kuma canji da muke buƙata a Borno Sai an canja party, sai an zaɓi jam'iyyar ADC za a samu canji a Borno. Wannan rikici da muke gani na Boko Haram, rikici da muke gani na wani abun da ke faruwa a Maiduguri, one party system kaɗai in muka zauna kai ba za mu samu ba. Amma idan aka canja jam'iyya, muna muku tabbacin cewa za a samu canji. Matasa, da ku fito ku zo mu haɗa kai mu zaɓi jam'iyyar ADC a Borno daga sama har ƙasa don mu samu canji a Borno, mu samu canji a Najeriya gaba ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.